بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta yi daidai da 9 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiyya. A shi gaba da bibiyan ma'anonin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Hausawa Road a unguwar Mai Samari a Malali a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna cikin sura ta 66, Suratul Tahrim, wanda a karatun da ya gabata mun tsaya a aya ta 3, inda Allah Maɗaukakin sarki yake jan hankalin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa id asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. A yau za mu tashi aya ta 4 a inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Idan ba mu manta ba, Allah yana bayyana mana haditha ce da ya faru tsakanin Annabi da Hafsa, wanda daga baya Hafsa ta shigo da Aisha radiyallahu anhuma. To aikin da suka aikata sun yi kuskure. Ita Hafsa, Annabi ya yi sirr da ita, sai ta fitar da maganan ta gaya ma Aisha, wanda a wasu malaman kuma suka ce wannan issue ɗin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa, wanda har suka nemi su haɗe masa kai. To wannan aikin laifi ne, kuskure ne, kuma manzo ne na Allah Maɗaukakin sarki, kuma dama shi Allah Maɗaukakin sarki shi ne kaɗai wanda yake da dama da iko na wanda baya kuskure. Idan ma ya yi kuskuren, to Allah ya yafe mishi. Amma matan Annabi da sahabban Annabi dukkansu sukan yi kuskure, sukan yi daidai. To kuma dama cikakken mutum shine wanda in yi kuskure kuma sai ya gyara. To Allah ya ce in tatuba ila Allah, ai in tatuba ila Allah, in kun tuba, wato aikin da suka aikata Allah bai ji daɗin shi ba, na abin da ya faru tsakanin Annabi da matansa, har ya kai ga suka fara ƙananun maganganu a kai, suka fara tattaunawa ya su ya su.
Saboda ka san su mata haka Allah ya yi su, mace da ta Ingila da ta Amerika da ta Makka da ta Malaysia da ta China, duk ɗabi'ansu ɗaya ce. Bambancin kawai gari ne ya bambanta da wayewa da abin da suke da shi na ci gaba a wannan gari. To in kun tuba, ya ce ku tuba zuwa ga Allah, saboda mai faqad sadara minkuma ma yujibu tauba, saboda faqad sagat qulubukuma, domin zukatanku, ayyukan da kuka aikata, akwai aikin da kuka aikata wanda yana buƙatan tuba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abun sakaci ba ne. Ku da Allah ya kaddara kuka zama matansa, to ku gode ma Allah ma. Shi yasa za mu zo aya ta gaba, Allah zai gaya musu cewa kai, idan ba za ku natsu, ku kwantar da hankalinku, ku jingina, ku taimaki annabin nan, ku agaza mishi ba, to Allah gabi yake da ya canza ku duka ya kawo wasu. Ya ce faqad malat qulubukuma anil haqqi was sawab, shine faqad sagat qulubukuma, ku tuba zuwa ga Allah domin zukatanku sun sauka daga kan gaskiya, sun kama hanyar da ba ta gaskiya ba. Shine a daidai wannan gaban sun aikata abin da Allah baya so. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Gharibul Qur'an Libn Qutayba da kuma Gharibul Qur'an na Imamu As-Sijistani. Shi Imam As-Sijistani a shafi na 306 ya ce ai faqad sagat qulubukuma, zukatanku sun karkata, amma yanbagi alaikuma, zukatanku sun karkata daga abin da ya kamata ku aikata dangane da ladabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa hubbi ma yuhibbu, a matsayin ku na matan shi ya kamata ku so abin da yake so, wa karahati ma yakrahuhu, kuma duk abin da Annabi baya so kuma ku kyamace shi. Haka ake so idan namiji na son abu ko, to matansa in so na gaskiya ne, ita ma ta so abin da yake so. Idan baya son wannan abin, to ita ma ta ƙi wannan abin. Shi yasa mace mai hankali mai dabara ita ce wacce tun a daren farko da shi mijin da ita suke zama suke tattaunawa, kowa ya faɗi ma kowa abin da yake so da abin da baya so. Shine abin da za mu ce ma 'yan birni, 'yan zamani, shine likes and dislikes ko? What are your likes? Me kake so? Me kake so? To mace mai hankali duk in ta lura da abin da mijinta yake so, ko da ba ta son wannan abin ita, sai ta koya ma kanta son abin, dan dai a zauna lafiya, ta ji daɗin zama da shi. Don ba yadda za a yi miji baya son wannan abin, kuma ya faɗa baya so, kuma ki ta aikatawa, kuma ku zauna lafiya. Za a zauna lafiya? A'a. To shi sa mace mai hankali ita ce mai gano abin da mijinta yake so don da baya so. Wani abinci ya fi so ya ci? Wani abinci ne bai cika son ci ba? Wani irin kaya yake son sawa? Mace ce mai dabara kenan. Amma wata tunkuza ce, ina gaya maka, in ka tambaye ta me mijinta ya fi so, sai ta yi dogon tunani. Wannan tunkuza ce. Har kwanakin baya 'yan content creator suna ɗan yawo zagaye a tara wata mace, mata kusan nawa, a ce a cikin second kaza, ke ki mana bayani me mijin ke fi so, wani abinci ya fi so, wani kaza ya fi so. Wata ta yi tunani. Duk matar da ta yi tunanin abin da mijinta ya fi so, to tunkuza ce. Shi ma namijin in an tambaye shi me matarka ta fi so cikin abin da ya kamata na ci da kaza, in dai ka san matarka matarka ce, to ya kamata ka faɗi abin ta fi so, bugu ɗaya kawai. Amma in kai ma sai ka yi tunani, to kai kuma yanzu ka zama tasono. Saboda a ce kuna zama zamantakewan auratayya, amma baka san abin da take so ba, bar san me yake so ba, to ne aure kuke yi? Ai dole a samu clash of interest, saboda ita ga abin ta fi so, ita kuma dole sai dai kai ka bi. Ka san wasu mata haka suke, dole kai sai dai ka ba abin take so ita. To kuma in baka ba hankali ba, in ka ce ka tafi a haka, to ta gama da kai. Za ka zama mijinta ce, sai abin da aka ce ka yi za ka yi, sai abin da take so za a gida, abin da ba ta so ko wala baka ce kai ba. Kuma in ka bari kuka tafi a haka har kuka daɗe, to ta gama da kai har abada. Ina gaya ma. Shi sa mijin zaka an ce ina za ka je, ba za ka fita ba, sai ce to. Ina gaya ma wannan. Akwai su ba.
Kai dai kawai ka gode ma Allah. Ko da ke muna magana ma nan ma duk ta zuriyya ne. Wanda suke kallon mu suke jin mu su gode ma Allah. Duk wanda Allah ya bashi mace ta gari to ya gode ma Allah. Na gaya ma. Amma mace, ha, ga mace zuma ce, ga zaƙi, ga harbi. Tunda kun ga hatta annabi ba su bari ba, to wai za su ƙyale kai? Waye kai? Karan kaɗa miya. To sai Allah ya ce wa in tazahara alaihi, idan kuka haɗe masa kai, ai wa in tata'awana ya Hafsa wa Aisha, ya ke Hafsa da Aisha, dan ana nufin da su ne da sauran matan duka. Idan kuka haɗa kai akan ala idha'i rasulillah, akan za ku samu annabi rashin kwanciyar hankali a gidan shi. Ka san idan mace tana son ta rikita mutum ko ta sai da za ta yi. Ka ga limamin ku ya zo ya taraf kanwa a sallah, ran shi a ɓace. Ina gaya ma, akwai ba ladanin da aka ce, ladanin da aka ɓata mai rai a gida, garin ya ɗauko rawani ya sa kamfai pant ya ɗauko ya sa akan bai ma san me ya sa ba. Ana ta a ya ladan lafiya, ya ce a bai san ma mai ɗauko ya sa ba. Saboda mata su ne fitinan farko a wanda aka fara kisa a duniya a dalilin mace ne. Annabi ce ku ji tsoron ku bi duniya a hankali, sannan ku yi taka tsantsan. Ba an ce wai ka ji tsoron mace ba ne, a'a, ka yi taka tsantsan da mace. Saboda farkon fitinar da Allah ya jarabci banu Isra'ila, annabi ce kanat fin nisa, da mata ne. To tunda har annabi sallallahu alaihi wasallam za su mai haka a gida, to kai waye kai? Har ya sa fa annabi sai da ya yi hijira ya koma masallaci kwana 29 fa. Kai ka san duk abin da zai sa namiji ya bar gidansa ya koma masallaci, kuma annabin Allah, ka san ba ƙaramin abu ba ne. To tunda annabi sun mai haka, to kai expecting more than wannan, domin kai ba kowa ba ne kai. Yace to idan har kuka ci gaba, wa in tazahara alaihi, ai wa in tata'awana ala ida'i rasulillah, to fa inna Allaha maulahu, to ku sani Allah shine mai jibintar lamarin annabi. Ai fa inna Allaha nasiruhu alaikuma, ku sani Allah sai ya taimaki annabi akan ku. Dan Allah ba zai taɓa barin annabin shi wulaƙanta ba. Daraja ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wanda ke mai faɗan Allah ne, shi Allah ke kare shi. Allah ya ce a gaya musu ba, in za su haɗe masa kai, in za su hana shi kwanciyar hankali a gidansa, to su sani Allah ne zai jibinci lamarinsa. Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu, banda Allah ma kuma akwai mala'ika Jibrilu, wa Jibrilu wa salihul mu'minin, da kuma salihai daga cikin mu'minai. Ai ya ce wa khiyarul mu'minin, da kuma zababbu daga cikin mu'minai a lokacin. Su waye kenan? Yace ka Abi Bakr, kamar Abubakar. Kaga Abubakar baban Aisha ne. To ana gaya musu idan kun ce za ku hana shi kwanciyar hankali a gidansa, to Allah zai jibinci lamarinsa. Da mala'ika Jibril na nan, sannan da salihan bayi mu'minai, a cikin su shine babanta da Umar. Shi ma Umar ai waye? Baban Hafsa ne. To idan 'ya'yan sun ki su kwanta ma annabi da hankali, to iyayen su za su taimaki annabi. Kaga ko da sun yi wani abu ba zai cutar da annabi da komai ba, wanda aka ce Allah zai taimake shi, ga mala'ika Jibril na kawo kariya, to ya za ya samu damuwa? Bai da wani damuwa. Ya ce ka Abi Bakr wa Umar wa awliya'ullah, da duk wani masoyin annabi, ya tawallaunahu wa yansurunahu, za su taimake shi su zibinci lamarin annabi. Fala yadurru rasul ta'awunukuma alaihi, duk abin da za ku yi na tada mai hankali a cikin gidansa ba zai cutar da shi da komi ba. To wannan ayar Allah yana gaya musu ne su tuba zuwa ga Allah na abin da suka yi. Amma fa in suka ce za su haɗe kai su ci gaba da su hana annabi kwanciyar hankali a gidansa, to su sani Allah ne mai jibintar lamarin annabi. Akwai mala'ika Jibrilu da salihan bayi. Ya ce kuma wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, bayan mala'ika Jibril jagoran mala'ikun ma, to akwai wasu mala'ikun ma duka suna nan za su taimaki annabi. To kaga duk matar, misali yanzu a ce matarka sai ta dungure ma kai, misali ba, sai ta ga bataliya na runduna na kaza sun taho, motoci 30 50, ce kai ai haka ke an tara ne, yaya za ta kiyaye ko ci ba amista mai kira ta ce ke Hattara, hattara. Wai mun je fada wani sarki ne, sai waya ta ƙara, sai aka ce hattara, hattara, hattara. Shi ma mai hattara, hattara can ana zaman fada, shi ma sai wayar shi ta ƙara, sai wasu suka ce hattara dai mai hattara. Aka ce shi ma ya yi hattara. To kaga yanzu wannan automatic walk over kenan. Allah ya ce ku ba hankali fa, in kuka mai kaza to Allah na nan, Jibril na nan, salihan bayi na nan, shine baban iyayenku, sannan mala'iku kuma za su biyo daga baya su ma. To ku ba hankali kawai. Shi yasa an samu ruwaya ta Imam Muslim da Bukhari, amma lafazin wannan lafazin Muslim ne. Imam Bukhari ya rawaito hadisin a lamba na 4913, Imam Muslim ya rawaito hadisin a lamba na 1479. Yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qala, Abdullahi dan Abbas ya ce makastu sanatan. Kun san Abdullahi dan Abbas shine ake ce habrul umma, wato gangaren ne, wato kaman teku ne na ilimi na tafsiri. Duk cikin sahabban Annabi kaf, har Abubakar har Umar, ya fi kowa sanin ilimin fassarar Alƙur'ani. Shi sa a wurin fassarar Alƙur'ani fassarar shi ne ke kan gaba gaba. Dan Annabi ya mai addu'a ya ce Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Yace ya Allah, ka fahimtar da wannan yaron addini kuma ka sanar da shi fassarar Alƙur'ani. To shine ya ce yana son, kun san wannan aya ce ta me, ta cikin gida, domin wannan ayar tana magana akan family matters ne, issue ne na cikin gida. To akwai issue na cikin gida ne, hatta malaminka issue na cikin gidansa ba kowa ba ne zai iya sani, amma sai wa akwai ɗan gaba gaba wanda yana shi yana da alaka da family ɗin, ko ƙanin shi ko ɗalibinsa wanda ya san komi na familin gidan. Wani abin ma shi kan je ma ya yi ma gidan, amma akwai ɗaliban da ba za su abin da ke faruwa a cikin gidan malam ba. Ina fata an gane. To Ibnu Abbas ya ce makastu sanatan, na zauna tsawon shekara guda, uridu an as'ala Umar Ibn al-Khattab an ayatin, ina ta san in tambayi Umar Ibn al-Khattab dangane da wata aya. Kaga duk iya fasarar Qur'anin Abdullahi dan Abbas, shi ma yana neman ƙarin ma'ana, ƙarin bayani a wurin Ahlul Bait wanda suke da alaka da gidan Annabi sosai. Duk da yake shi ma dan gida ne, to amma akwai abin da yake neman ya ƙara sani. Yace fa ma astati'u an as'alahu, na gagara in tambaye shi saboda haibatallah, saboda yana mun kwarjini. Yace da na haɗu da Sayyidina Umar sai ya mun kwarjini. Hatta kharaja hajatan, har sai da wata rana ya fita zuwa wani biyan buƙata tasa. Fa kharajtu ma'ahu, sai muka fita tare da shi. Yace falamma raja'ana, yayin da muka dawo, wa kunna bi ba'd at-tariq, muna hanyar dawowa daga ni sai shi. Adala ila al-araki li hajatillah, sai ya dan tsaya a hanyar ya dan ƙara biyan wata buƙatar tashi. Yace fa waqaftu lahu hatta faraga, sai na tsaya har sai da ya gama biyan duk abin da yake yi. Yace thumma sirtu ma'ahu, daga nan sai na ci gaba da tafiya tare da shi. Fa qultu la, sai na ce mishi ya amiral mu'minin, dan lokacin sai na Umar yana shugaban mu'minai, shine commander in chief of the armed forces amma na mu'minai. Yace ya kai shugaban mu'minai, ya ce ina son in wata tambaya tintini amma ina ta jin nauyi. Sai ce mishi tambaya. Yace manil latani tazaharata ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min azwajihi. Da Allah ina son in san a cikin matan Annabi su waye suka hada masa kai, suka nemi su dan tada wani yanayi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su waye? Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce tilka Hafsatu wa Aishatu, ya ce Hafsa ce da Aisha. Kaga wannan ruwayar ta ƙara tabbatar mana da mene? In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alai. Kaga in tatuba damir mai tasniya ne, musanna ko? Wa in tazahara su biyu ne. To ya ce Aisha ce da Hafsa. Inda ya ce wal mala'ikatu, ya ce wal mala'ikatu ba'd zahirka zahir. A cikin tafsir Ibn Jarir al-Tabari da tafsir As-Samarqandi da tafsir Shaukani da tafsir na Ibn Ashur suka ce ai wal mala'ikatu ma'a nasrillah, ai mala'iku ma suna tare da taimakon Allah, Wa Jibrila, da mala'ika Jibril, wa salihil mu'mini, da sauran mu'minan bayi, a'wanun aidan da rasulillah, dukkan su za su zo su mara ma annabi baya a kanku in har ba za ku zauna lafiya ku kwanta mashi da hankali ba. Alaman yuridu adahu wa musa'atuhu, ay wa musa'atuhu, ga duk wanda yake neman cutar da annabi ko ya bata mishi. Yanzu wannan an tauna tsakuwa ne dan wa? Dan ayatar tsoro. Duk da matan annabi ba su saba mishi, ba su ci mai mutunci, an dan samu tangarɗa ne kawai, kamar yadda aka ce dan adam tara yake bai cika goma ba. Kuma dama su ba ma'asumai ba ne, matan annabi da sahabban annabi ba ma'asumai ba ne. Ma'asumi shine wanda baya zunubi, wanda baya kuskure. To su waye waɗannan? Annabawa ne da manzanni. Amma duk wanda ba annabi ba, shi ba manzo ba, to yumkin an yukhdi'a, zai iya kuskure. Kama annabi ce kullukum khata'un wa khairul khata'in, ya ce at-tawwabin, ya ce dukkan ku masu kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. To wannan ayar da Allah ya faɗe ta haka, sai ya biyo baya da kuma warning ga su matan annabi cewa ba in ba aka ci gaba da haka ba, bayan wannan tallafin da Allah zai kawo ma annabi, to akwai kuma sallama. Sai Allah ya ce asa rabbuhu.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Allah ya ce asa rabbuhu in tallaka kunna, ai asa rabbu Muhammadin, ai gab ake da ubangijin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in tallaka kunna ya nisa annabi, idan annabi ya sake ku. Kun ga yanzu abin ya zo har da mene ishin cewa fa in fa abubuwa ba su gyaru ba, me zai faru? To saki ne. Yawwa, tunda saki ya halatta kuma ya tabbata akwai wanda annabi ya aure su bai mata yi su bai sake su, akwai su. Yawwa, to Allah gab yake da idan annabi ya sake ku, an yubdila lahu azwajan afdala min kunna, Allah zai canza ma annabi da wasu matan wanda suka fi ku. An Umar ibn al-Khattabi radiyallahu an, Imam Bukhari ya rawaito ruwayar hadisi a lamba na 402 daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce Sayyidina Umar ce ijtama'a nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallam fil ghirati alaihi, matan annabi suka nemi su haɗe masa kai saboda kishi, suka nemi su gwara masa kai. Kasan dama duk abin da ake yi tsakanin su abokan zama, duk wani akan wa ake yi? Akan shi mijin ne, akan shi ne. Kai dai ba za a iya faɗa da kai ba, to amma kuma sai a riƙa maida fushin kan wata, wancan mata harbo kan wannan, wanda yana abu ne wannan. Ya ce to matan annabi sun haɗu dangane da wurin kishi. Faƙultu lahunna, sai na Umar ce sai na je na ce, dan yana shiga gidan annabi, sai na je na ce musu asa rabbuhu in tallaka kunna, wallahi in ba ku yi a hankali ba, gab ake idan in kuka bari annabi ya sake ku, to gab ake Allah ubangijinsa an yubdila lahu azwajan khairan min kunna, Allah zai musanya mishi wasu matan da suka fi ku alkhairi. Yace fa nazalat hazihi aya, ya ce bai jima da wannan maganar ba, ba a daɗe ba sai Allah ya saukar da wannan ayar yadda ya faɗa. Shi yasa za mu zo mu ji a gaba ya kawo ruwaya cewa akwai wasu ayoyi guda uku da suka faru wanda shi ya yi maganan, sai Allah ya saukar da aya yadda Sayyidina Umar ya yi wannan magana. Gashi nan ma ruwayar Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anas wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a lamba na 4440 da 83 afwan. Daga Anas radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala Umar, Umar ya ce wafaqtu Allah fi thalathin aw wafaqani rabbi fi thalath, ya ce Allah Ubangiji na ya datar da ni ko na dace da wasu ayoyi na Allah cikin al'amura guda uku. Na farko ya ce qultu ya Rasulullah, shi Sayyidina Umar ya ce ma annabi law ittakhasta maqama Ibrahim musalla, wannan maqama Ibrahim da ke wurin Ka'aba, ya ce ya Rasulullah, da za a riƙi wurin maqama Ibrahim wurin sallah.
Shine Allah ya saukar da aya ya ce me?
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Allah ya ce lokacin da muka sanya ɗakin Allah Ka'aba, kowa yana son ya je. Dukkan mu nan waye bai son ya je Makka? Eh, duk musulmin duniya burin shi ya tafi Makka ko? To Allah ya sanya wannan garin, wannan ɗakin musabatan linnas, kowa na son zuwa. Sannan ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Shine Allah ya saukar da wannan ayar. Yadda Umar ya faɗa, sai Allah ya saukar da ayar irin larabcin yadda ya faɗa, haka Allah ya saukar da ayar. Kaga wannan dacewa ne daga Allah. In banda auliya'ullah, in banda waliyan Allah, kai waye zai dace da saƙon Allah iri ɗaya kuma yayi magana kuma Allah ya saukar da aya kuma ya dace da kalma da kalma? Sai waliyan Allah. Dan in ana maganar waliyai fa dama Abubakar, Umar, Usman, Ali su ne waliyan farko na huɗu, su suka fi kowa walittaka a duniya in ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani wali da ya biyo baya dan jabu ne. Ga waliyan gaskiya nan, waliyai ne makaryata waɗancan mayaudara, tunda su ai ba a ma ambace su ba. Kai in banda ma wali mayaudari, to wai tsakanin shi mutumin ne mai faɗan ƙaryan shi ne abin tausayi ko wanda ake gaya mawa? Wai wani ya ce maka wai ka bi shi kawai, dan lahira zai zo da wai malin malin mai aljihu 70,000, wai zai saka a ciki, wai zai zazzage a gidan aljanna. Ha ba da Allah, da Allah wannan ko shafa labarin shuni ne zai yiwu? Alhali nan gidan gwamnatin jihar Kaduna ga ta nan, ba wani wali zai iya ɗaukan ka ya saka a aljihu ya shiga da kai kai gwamna, ko ya isa? Wallahi bai isa ba. To gidan gwamnati nan gidan gwamna, kai je kama ofis ɗin chairman local government, in ba ana da appointment da kai ba, ka isa kai tsaye ka je ka ce ka zo ganin gwamna ko ka zo ganin chairman ba. Ƙarya kake yi, sai an baka appointment. To balle aljanna farin, to ka kasa da nan, ka kasa da gidan gwamnatin jihar Kaduna, balle farin shugaban ƙasa Aso Rock, waye kai? Wai amma sai zo ya ce maka wai zai shigar da kai aljanna, wai zai je zazzage ka. Mutumin da ko gidan mai unguwa unguwansu ba zai iya shiga ba. Na biyu ya ce wa qultu ya Rasulallah, mun faɗi na farko ko? Sai na biyu ya ce na ce ya manzan Allah, yadkhulu alayka albarru wal fajir. Ya ce gidanka ya Rasulallah kowa na shiga, da mutumin kirki da ma munafikai. Gidan annabi ya zama open a lokacin saboda shine shugaba. An gane ko? Yace falau amarta ummahatil mu'minina bil hijab, ya Rasulullah, da zaka umarci matanka da su killace kansu, saboda ba kowa ya kamata ya riƙa shigowa gidanka yana ganin matanka ba. Yace fa anzalallahu ayatul hijab. Daga nan shi ma sai Allah ya saukar da ayan hijabi na sanya mene shinge tsakanin matan annabi da masu shiga gidan annabi. Wace aya ce kenan?
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Da kuma wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
To kaga Allah ya ce ya a'a farkon ayan.
يا أيها النبي.
Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها النبي قل لأزواجك.
Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya kai a wannan annabin ka gaya wa matanka, wa nisa, qul li azwajika wa banatik, da ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minin, da matar mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusanto da jalbab ɗinsu, su kusanto da wato suturarsu, su lulluɓe jikinsu. Zalika adna an yu'rafna fala yu'dain. Shine yakan tantance a gane macen kirki, macen ƙwarai, ba za a cutar da su ba. Shi yasa kake ganin hatta gaye a gari, ko da yarinya budurwa ce bata aure ba, in ya ganta cikin hijabi lub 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 da niqabi ma, wani lokaci zai riƙa shakkan ya same ta, a tunanin shi matan aure ce.
Amma ko matan aure ce, in har za ta shiga ta bar jikinta a buɗe, ta yafa gyale, ta ci kwalliya, ta kama hanya, sai ɗan ƙaramin yaro ya nemi je ce yana santa, saboda ba zai iya gane cewa matan aure bace ba matan aure bace, matan aure ce kuma matan aure bace. Sannan kuma Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ya ku matan annabi, ku zauna a cikin gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, wa aqimna salata
وآتينا الزكاة.
Wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Duka wannan ayoyin suna da yawa da Allah ya ce to matan annabi yanzu gashi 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 gashi. Hatta ma Allah ya kawo inda cewa idan an zo da ana zama gidan annabi a ta hira kuma bayan an ci abinci, sai Allah ce inna zalikum kana yu'dhin nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
Haka. To dan tsaya nan, wato ayan nan tana da daɗi. Allah ya ce ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan nabi, ko daga yau kada a sake shiga gidan annabi illa an yi udana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ina, sai dai idan an ce ku shigo akwai abinci. Shi ma in ku shiga cin abincin ba wai sai kun jira ne wai an gama dafawa ba, a'a, in har ba a gama ba to kawai wanda ya shiga, da an je kawai a ɗibi girki a kama wuta a ƙara gaba. Fa idza ta'imtum fantashiru, in an gama cin abinci to kowa ya fita. Wala musta'anithina li hadis, kada kuma a zauna a tafira. Sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'dhi nabi, wannan ɗabi'ar da ku zauna a gidan annabi bayan an gama cin abinci a yi tafira har dare ya ja misali, yana cutar da annabi. Ya kamata lokaci ne da yake buƙatar privacy, lokaci ne da yake buƙatar ya tattauna da iyalansa. To amma saboda sahabbai ba sa son rabuwa da shi, suna matukan ƙaunarsa, shi annabi ba ka iya gajiya da jin maganarsa, ba ka iya gajiya da kallonsa, sai da Allah ya taka musu birki ba. Ya ce shi annabi inna zalikum kana yudhin nabi fa yastahi minkum, wannan abin na cutar da annabi amma sai ya riƙa jin kunya ya gaya muku ba zai iya ba. Amma wallahu la yastahi min alhaq, kai Allah baya jin kunyan faɗin gaskiya. Daga yau ku sani, daga an zo in an ci kawai a kama hanya a tafi, ko ba gane ba? To duka da wannan ne sai Allah ya ƙara balancing, sai annabi ya ƙara samun privacy. Shi sa ɗan adam, musamman malamai, suna buƙatar privacy. Ga an zo an cika ai ta hira, yana buƙatar ya huta, ya je wuri kaza, ya yi kaza, amma sai ga ai ta kawo fira saboda kowa, saboda sansa ba a san a rabu da shi. To amma yana buƙatar lokacin da ya kamata ya huta shi ma, dan shi ba katako ba ne, yana buƙatar ya huta, yana buƙatar lokacin iyalansa, yana buƙatar lokacin zai research, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza da abubuwa da suke kama da haka. Yace to sai na dace da wannan, ko nan shine abu na biyu. Na uku kuma ya ce wa balagani mu'atabatun nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da nisa'i, labari kuma sai iske ni tsakanin dan sabanin da aka samu tsakanin manzon Allah da matansa. Fadakaltu alaihinna, sai na shiga gidan, na je na same su, na ce musu in intahaitunna, wallahi ko dai ku daina wannan ɗabi'ar taku, aw la yubaddilanna Allahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam khairan min kunna, ko kuma Allah gab yake da ya canza mai wasu matan ba ku ba wanda suka fi ku alkhairi. Yace hatta ataitu ihda nisa'ihi qalat ya Umar, amma fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma ya'izu nisa'ahu hatta ta'iz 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 hatta ta'izuhunna anta. Yace yanzu ya kai Umar, yanzu annabi bai, ai annabi ya iya wa'azi, annabi duk wa'azin da zai yana da abin da zai matan shi wa'azi, yanzu shi ya bai musu wa'azin ba ko ba su ji ba, yanzu kai ne zaka zo kan matan annabi wa'azi? Shine fa anzalallahu, shine Allah ya saukar da wannan aya, asarabuhu in dallaka kunna, in Allah gab yake da in annabi ya sake ku, an yubdilahu azwajan, an yubdila lahu azwajan, Allah zai musanya mishi da mata khairan min kunna, wanda sun fi ku alkhairi. Kuma kasantuwar kina matar annabi ba ƙaramin daraja bace, domin Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum.
وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا.
Duka saboda babu lokaci, a cikin suratul ahzabi Allah ya fito da darajar matan annabi Da ƙimansu da duk wani abin da ya dace insha Allah. To ina ganin za mu dakata a nan. Idan mun zo gobe sai mu tashi daga muslimatun, mu'minatun, qanitatun, ta'ibatun, abidatun, wanda malamai suka ce kun ga wannan sifofin matan, to duk wanda zai aure, ba annabi kaɗai ba, ana san in zaka auri mace to ka duba waɗannan siffofin. Da irin wannan siffofin ne za a haifi irin sai na Umar, za a haifi bayan Allah. Amma in zaka je ka nemi mene kyakkyawa me, in zaka je ka auri kashi ne, ko ka auri kyau, ko ka auri auduga, to kai asara. Dan akwai masu auren auduga, akwai masu auren tsoka, akwai masu auren kashi, akwai masu auren kyau, akwai masu auren kuma dangantaka. Duka za mu zo mu ji gobe insha Allah. Shi sa duk wanda akwai masu aure kuma don Allah za ta din dan suna auren ma'abociya addini. Wanda ya aure dan tsoka, to za a waye gari amai da zawo ya kama ta, sai ta sha maloke, ta koma siririya kamar ta ɓarya. To kaga aure ba zai zauna ba dan Allah aka yi ba. Shi ya aure ta dan duma-duma ce. Wanda ya aure dan kashi, shi zankadi zame zankaɗa ziyya ce, doguwa yake so. To sai a waye gari ya aure ta dan doguwa ce, sai a waye gari ta yi haɗari, za a yanke mata ƙafa. Wani kuma zai aure auduga ne, shi kawai kwalliyanta ne kawai ke burge shi, ka wance ta iya kwalliya. To da an waye gari ta fara fedin, ba ta kwalliya ba, sai ji baya santa. Wannan shi kuma kyakkyawa zai aure, musamman 'ya'yan zamani sun fi son kyawawa sai fara ko. Duk wanda ko da ke bari da in shiru, kada in kashe mata farare kasuwa ne. Eh, kada in kashe mata farare kasuwa, amma dai kowa ya je laluba. Kowa na da zaɓi, zaɓi fara ce ko baƙa ce ko kaza ne, kana da zaɓi ba, amma dai ya kasance ta cika qualities ɗin da shari'ar Allah ya ce maka ka zaɓa. Shi sa kana barin zaɓin Allah ka tafi zaɓin ranka, to za ga abin da babu kyau. Idan kyakkyawa ce, ana nan ana nan tana cikin talge, ko gobara ya faɗo ko wani abu, a waye gari fuskan ya ƙone, hancin nan ko ta faɗo ko ta haɗari nan ya cinye. Ka san ko dai, wato shi Allah duk halittansa complete ne kuma perfect ne. Yanzu kaga dan wannan digon wurin hancin nan ana cire maka nan, to he ka fi kowa muni a duniya. Allah ina gaya ma, dan nan da wani zai zo ya cinye nan ya cire shi, kaga ho maganar da kake zai koma yana fitowa ta hanci. Ai wannan hancin da ka gan shi wani irin bututu ne da Allah kan taimaka wurin fitan sound. Me yasa kuturu in yana magana yana magana da hanci? Saboda nan din shi ya cinye, ba hanci. Sai a waye gari wani abu ya cinye hancin, ko kuma targe ya faɗo mata ta ƙone. To dama dan kyau ya aure ta. To kaga idan wannan kyau din ya disa shi, me zai faru? Ba zaman aure. To za mu zo mu ji mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatun sa'ihatin sayyibatin wa abakara. Shin ana samun mata irin wannan? A tunda Allah ya ambata za a samu mana. To amma wasu suka ce yanzu wannan annabi ne kadai, annabawa ne suke iya samun wannan matan? Dan a irin matanmu dai, musamman kuma irin matanmu na Najeriya, ba an ce ba za a samu ba, akwai su, amma dai ba su da yawa. Ina gaya maka wannan dan wannan siffofin mu'minat, aka ce muslimatun, mu'minatu, akwai musulmai, akwai mu'minai, qanitatu akwai su ba, ta'ibatun, abidatun, sa'ihatun, sayyibatun wa abkara akwai su. To amma inda wa'annan suka sha bamban da na 'yan Najeriya, su waɗancan Allah da ya kiyaye. Sai Allah ya kai mu karatu na gaba insha Allah ta'ala, sai mu tattauna sosai akan wannan. Da fatan abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, inda ne kuskure ka yafe mun, ka cire shi daga cikin zukatanmu. Dukkaninmu da bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Akwai dan uwanmu da Alhaji Rabiu da bai da lafiya, na roƙon Allah ya bashi lafiya. Yana kwance a asibiti a Giwa Hospital, muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah ya sa kafara ne. Duk inda ƴan uwa ba su da lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke lafiya kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya ba mu ikon yi mishi ibada da lafiyar da ya ba mu. Allah, yadda muka shiga kwanaki goman ƙarshe, dararen goman ƙarshe, Allah ya sada mu da alkhairan da ke ciki. Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadr. Allah ya ba mu ikon dacewa da wannan dare na Lailatul Qadr. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ka yafe kurakuranmu, Allah ka zama da ƙasar mu lafiya, ka riƙo da hannun shugabanninmu. Allah, dukkaninmu da muke zaune a wannan wuri, da masu kallon mu, masu jin mu, da duk wanda ma suke Sauraron mu da wanda suka aiko suna da buƙatan addu'o'i, Allah ka san buƙatun kowa, ka san matsalolin kowa, Allah ka biya mana buƙatun mu na alkhairi. Allah, duk wanda ke cikin kunci Allah ka warware masa, wanda ke cikin damuwa Allah ka yaye masa. Allah, wanda ke cikin ni'ima ka ƙara masa mai albarka. Allah, wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma tun daga zamanin Adam har zuwa yau, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. In namu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Akwai ɗalibanmu na matan aure da muke karatu da su a Nuruddin, sun ce suna buƙata a sa su addu'a, su ma Allah ya biya musu buƙatun su na alkhairi. Allah ya taimake su, ya agaza musu yadda suka dage da karatu, to Allah ya tabbatar da su akan haka, ya makaratun su albarka, ya ƙara ma rayuwar su albarka, ya ƙara ma zuriyar su albarka. Allah, muna roƙonka iyayenmu da ba su rasu ba, duk wanda bai iyayen shi ke dare Allah ya sa su gama da su lafiya, wanda kuma suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Masu neman aure babu, Allah ka ba su mata na ƙwarai. Mata da suke neman maza babu, Allah ya ba su maza na ƙwarai. Masu iyalai kuma Allah ya buɗe mana, ya ƙara hore mana abin za mu ɗauki nauyin iyalanmu. Masu neman aiki babu, Allah ka ba su aiki na ƙwarai. Wanda suke da aikin kuma Allah ka ƙara ma aikin albarka. Wanda jarinsu ya yi ƙasa, Allah ka fafaɗo musu da jarinsu. Mata da suke sana'a a cikin gidaje, Allah ya ƙara ma sana'ansu albarka, ya ba su jari mai albarka, ya sa ma sana'ansu albarka. Allah ya taimake su, ya agaza musu. Allah, ƴan uwa da ba su lafiya suke nesa da na kusa, dukkan su Allah ya biya musu, ya ba su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai babanmu da muke zaune da shi a wannan wuri, ya ce a sashi addu'a, yana da buƙatu da wasu abubuwa, Allah ya biya masa, Allah ya taimake shi, ya cika masa burinsa. Dukkaninmu ka san buƙatunmu duka. Allah, kai ka ce idan mun roƙe ka tun daga zamanin Annabi Adam, insakum wa jinnakum, kowa ya roƙe ka, zaka ba mu kowa abin da yake so ba tare da komai ya ragu a cikin mulkinka ba, face kamar a sa allura a cikin teku. Allah, muna roƙonka duk abin da muke buƙata a wurinka, Allah kai mai badawa ne, kai mai shi ne, Allah ka ba mu duka. Allah ka ba mu duka. Duk abin da muke neman tsari daga gare ka, Allah kai mai shi ne, Allah ka tsare mu ya Allah. Allah ka tausaya mana. Allah, wannan aiki da muke ka sa shi ne sanadiyyar shigar mu aljanna. Allah ka sauwaƙe mana hanyar shiga aljanna. Allah, duk wata hanya da za ta yi sauƙi wurin zuwan mu aljanna, Allah ka ɗora mu akan ta. Duk hanyar da za ta yi mana wahala na hanyar zuwa gidan wuta, ko za ta yi mana sauƙin zuwa gidan wuta, Allah ka sa ta yi mana wahala. Allah ka tsare mu daga aikata aikin shiga wuta. Allah ka kare mu daga shiga wuta, ka tsare mana imanin mu. Rabbana innana amanna bima anzalta wa tabana rasula faktubna ma'a shahidin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu mi'ad. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bil ijaba faqad da'awnaka kama amartana. Allahumma ajibna kama wa'adtana. Allahumma ajibna kama wa'adtana. اللهم أجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.